Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. A barkanmu da wannan lokaci ta yadda za mu ɗauko wannan link na Zafeero da muke magana ta yadda ake linking na WhatsApp. Insha Allah za mu yi bidiyo akan shi yadda ake registration. Na yi bidiyo kusan two times wanda YouTube kuga za su ɗauke sound ɗin, ba a jin komai. So sa na ga dace in ƙara bidiyo a karo na gaba insha Allah yanda kowa zai fuskance ni kuma ya je ni. Da dama mutane suna so su yi, amma abin da yake ba su wahala shine ko wajen registration, ko wajen ɗauko application, ko kuma wajen yin linking na WhatsApp. So a wannan bidiyo Allah da zan yi shi dalla dalla ta yadda mutane dama za su gane. Fata na idan yanzu ka shigo WhatsApp channel ɗina, a YouTube channel nawa, ka yi subscribing channel, sannan a yi liking bidiyo, a yi sharing. Akwai alamar ƙararrawar nan, ita ma a danna ta, saboda idan na saki bidiyo ba tare da ka shigo cikin WhatsApp channel nawa ma za ka ga bidiyo a saman labulan ka, sai dai ka je ka shiga. Ko ka shiga YouTube kana kallo za ka ga bidiyo ina. Duk bidiyon da na yi in dai akan wani update ne, in aka duba kasan bidiyon, wato description na bidiyon, inda ake rubuta title da abin da bidiyon ta kunsa, za a ga link din update din da na saka. Ba wai sai iya WhatsApp ba, duk wani update din da mai kyau ne nakan saka shi a YouTube channel. In ka ci karo da shi sai kai ma domin ka samu abin da za ka rufa maka kanka asiri. So kai tsaye za mu tafi da zuwa ga gundarin bidiyon ne da ake amfani da ita. Ga ta kamar haka. Shi wannan link din dai shine Afribeza. Za a gan shi an saka gashi a haka a cikin group din mu ko afribeza.com. To shi za mu danna haka. Muka danna shi, za mu dan jira shi ya buɗe. To idan ya zo ma nan, ba wani abu da za ka yi. Duk wannan kewayen da kuke gani, misali tun daga nan gurin inda na zagaye ɗin nan hannan, ba ruwanka da shi. Kawai wani information ɗinsu ne, wane ne ta sauran ma a gaba za su zo su yi shi. Yanzu dai na iya WhatsApp task muke yi. So sai ka ɗan iya scrolling sama. To iya wannan gurin shi zaka zo ka yi amfani da shi. Na farko za ka yi amfani da mail naka, ba a amfani da username, Gmail ne za ka yi amfani da shi. Sai ka yi creating security ɗinka a nan gurin, an gani? Kawai shikenan, sai ka danna create and download. Yanzu misali zan yi amfani da mail nawa, misali bari ku ga. So kamar yadda kuke gani a haka din, wannan na yi amfani da Gmail, gashi misali sanaabu@gmail.com. Na yi creating security na guda shida, nambobi guda shida in ka sa, ba sai ka hada da wani alphabet ko suna ba, a kawai numbers guda shida ko ƙarshen number waya ka misali guda shida za ka iya zuwa ka yi amfani da su. Kana gama da wannan kuma a kula, wasu za a ga suna saka space a nan gurin. Idan ka sa wannan space din sai ka goge shi, ba zai yi ba, sai ka goge haka. Sai wannan dan abin naka mai dan din din nan ya zo jikin m ɗin nan ta .com ta ƙarshe, an gane? To shine zaka zo ka danna create kawai. Kana yi sai ka danna wannan gurin, gashi kamar haka, shi ma create and download haka. Kun ga sa "Congratulations on your successful registration." So yana nufin cewa yanzu registration ɗina yayi. Ka tabbatar ka riƙe mail ɗinka da kai amfani da shi, ka riƙe password ɗinka guda shida da kai amfani da su. Kawai sai ka zo ka danna wannan gurin da suka rubuta shi da Undo Afribeza APK. Undo shi wannan suna application ɗinsa ne, Afribeza ɗin kuma platform ɗinsa ne. Sai mu danna mu ɗauko application, zai kai mu kamar haka, zai ce "Download again." So ni da yake dama already ina da application ɗin, shi yasa kuka ga ya nuna haka. So amma kai idan ka zo nuna maka download, sai ka danna nan gurin kawai, sai maka downloading ɗin shi, an gani? Sai ka shigo gurin downloading. Kun ga har ya ɗauko already, dama ina da shi, amma dai saboda ku na sake ɗauko shi. So kawai yanzu sai ka zo sai ka danna nan gurin, sai ka installing ɗin shi, an gani? Package installer haka, an gani? Sai ka yi updating. Dama ne already ina da shi, amma tunda tsari ne na updating, saboda in samu abubuwa da ya sanya updating ɗin shi, ina zuwa sai ka danna open ɗin nan. So bayan ka ɗauko application, yanzu ba wai register kake ƙara yi ba fa, a'a, login za ka yi, tunda already daman kana da account information naka, wato kana da mail naka da kai amfani da shi da password ɗinka. To yanzu zan zo in ƙara saka su a gurin. So yanzu misali gashi nan na saka nawa, ina da information ɗina, kawai yanzu login zan danna, an gane ko? Saboda haka yanzu ga account ina nan na shigo shi already ma da kuɗi a ciki, za a ga kusan 30K ne a cikin shi. So yanzu inda za ka shigo, tunda already ka riga ka yi registration ya buɗe maka, za a ga sun baka 500 a daidai wannan gurin saman nan, za su baka ₦500 kyauta. To idan ka zo ka je ko ina, wannan gun task ɗin da aka rubuta maka 800 per task, shi za ka zo ka shiga, an gane? Bayan ka yi rajista, ka ɗauko application, ka yi login, abin da ya rage maka shine kawai ka zo ka shiga gurin wannan 800 task ɗin. Ina fatan mutane suna fahimta. So sai mu zo mu shige shi yanzu, gashi kamar haka, an gan shi a haka ko? Za su ce to mu saka number wayar da za mu yi amfani da ita a nan gurin. Za a ga na cire ziran farko. To kai ma number ka da kake WhatsApp ita za ka zo ka saka a nan gurin, ba sai ka sa 234 ba, tunda already sun sa maka 234 a nan gurin. Za a ga sun saka Najeriya Ko 234. Saboda haka baka da buƙatar sai ka sa, zaka iya barin, zaka iya fara da 070 ko 081 ko 080 ko 0 wane ne ɗinta dai, ko 90. To kuma zaka iya cire ziron farko in kana so ka ci task ɗin da yawa. Kar ka yi amfani da zero a karan farko. In ka ci task na farko, sai ka ƙara da kuma sai ka mai da zero ɗin, ko ka yi da zero, in ya so daga baya ka zo ka cire zero ɗin, yanda za ka yi looting ka samu kuɗi da yawa sosai insha Allah. Saboda haka yanzu idan ka gama sa number ka, kawai sai ka danna wannan start task ɗin. Bari nuna muku yadda abin yake. To alhamdulillah, na danna start task, za ku ga sun ban wasu code, ga su nan, QS23CHRG ko. To su zan yi kwafe ne yanzu wannan code ɗin, sai in zo in saka su a wancan gurin haka. So idan ina so yanzu in zo in saka code ɗina, zan shigo cikin WhatsApp ɗin da nake amfani da shi ne. Wani za ka ga sun janyo maka shi daga labule, sun sa maka a interlink device. Kawai daga nan labule za ka ga sun sa maka abin interlink device, kana danna shi zai tafi da. To da yake WhatsApp ɗina na cikin multispace nake amfani da shi, shi yasa ba su noma abin ta labule ba, sai dai ga sun saka multispace. So abin da zaka yanzu shine zaka zo ka danna nan gurin in kana so ka yi linking kenan, wannan option ɗin. An kula, a gurin chatting ake, ba a wajen status ba, ba a wajen communities ba, ba a wajen calling ba, a'a, wajen chatting nan gurin, gurin da kake yin chatting da abokanka. To in ka duba saman shi, wannan gurin shi zaka zo ka taba. In ka taba nan gurin, zai nuna maka linked a device. Abu na uku kenan, gashi wannan ɗayan, bari nuna muku shi. Kun gan shi haka, shi za mu zo mu taba. To in muka taba shi haka, zai nuna mana cewa gashi ka haɗa kwamfuta da waya. To sai mu zo mu saka nan gurin, gashi nan link a device, an gani na kasan wannan. To sai mu zo mu danna shi, sai mu sa use mobile data. Shi ma nan za mu zo mu danna haɗe, sai mu danna nan gurin, sai ka saka thumbprint ɗinka ko security. So in ka zo nan gurin, ba OK za ka danna ba, akwai wani rubutu gashi daga nan ƙasa, na saka jan marker ɗin nan na zagaye shi, link device with phone number instead. Shi ma sai ka danna shi, sai ce to ka kwafo wannan kuɗin da kake da shi na can gurin. Ko ga muka zo, za mu zo mu ga muna da QS23 ko QS23, su za ka ke sawa. Muna da CHRG, muna da CH, sorry, CHRG. Gashi haka nambobin suke. So kai ma za su baka naka daban, ba irin na ba, kowa code ɗinsa daban, ba za a taɓa ma iri ɗaya da iri ɗaya da wani ba. To in ka bi wannan process ɗin, shine fa kayi linking ɗin WhatsApp ɗinka. Kun ga yanzu ya hau. In ya nuna maka haka, to cewa ya hau, last active 8:30, an gani ya hau. Idan kuma wani za ka ga sa sai ka sa suna, to duk sunan da ka sa ma is okay. To yanzu sai mu da cikin platform ɗin mu haka, pairing time out a ƙarya kuke. Bayan na gama ɗin, ya nuna min ya hau. Delay ɗin da na yi, an gane, shi ya ba da problem ɗin, amma zan sake yi, zan sake gwada shi mu ga. Gashi kamar haka dai ina gwada shi ɗin, waiting for WS Zafiro waiting. To bari in danna shi. Data loading. Wadai dama na riga a ina ya connecting ɗin shi, kawai ɗan delay ɗin da aka samu ne. Kun ga yayi. To wannan shine aikin fa, gashi nan yana tafiya. Idan ya je 100%, to shine kayi task guda ɗaya, za su baka 800. Idan kuma ya katse a hanya, in WhatsApp ɗinka sabo ne kamar wannan sabo ne, na san ba zai kai labari ba, bai fi je 10% ko 11% ba za su katse shi, saboda sabon WhatsApp ne gaskiya, irin wanda muke amfani da shi muna ɗorawa. So amma in dai je 100% ɗin nan, already kana 800, kawai gyangyamtar kayar ka za kai. So duk wannan lambobin da suke nunawa a ƙasa, wanda suke tura ma message ne gasa, wanda suke turawa platform ne, wanda suke tambayar ma cewa wai me ake da WhatsApp ɗin an ɗora, ko damfara ake ko me ake, to ba gaskiya ba ne ba. Kun ga irin abin da suke turawa. Duk lambar da kuka gani a nan gurin, to an tura mata sako na ta je ta yi downloading game ko nawa makamancin haka. To ga yanzu dai na je har 20% bai katse ba tab, amma na yi mamaki, wallahi na yi mamaki da bai katse ba a wadda sabon wasu baya ɗaukar lokaci fa. So gashi nan yana ci gaba da yi har mun je 24%, mun je 26%. So in ka gama da wannan, in kana da wasu guda 50 ko guda 100 a ƙasa, za ka yi ta bin su ɗaya bayan ɗaya kana ɗora musu wannan aikin kana yi. Duk WhatsApp ɗaya in ya gama, kana ₦800 duk WhatsApp ɗaya. To fa mun je 32%. Allah amin, Allah amin, Allah amin. 34, Allah amin. To ga yadda bidiyo dai take complete. Kuma idan ka gama wajen cire kuɗin ka, baka da problem, ko add bank account zaka yi, ka saka account information naka, ka cire kuɗin ka normal ba tare da ka samu matsala ba. To ne wannan sabon WhatsApp ɗin ma yawan mamaki. Ko kun san cewa a lokacin da nake amfani baya wuce 10% ko 12% nake katsewa, amma yanzu kun gashi har a 42, 44%. La hawla wala quwwata. Ka to alhamdulillah, 46 na kusan cinye 800, na je 48. Kuma abin da zai baka sha'awa shine ko 1% yayi ya katse, sai sun biya ka ladan wannan 1% da suka yi aiki da WhatsApp ɗinka. Idan kuma ba su biya ka ba, Kai, ba ma zai ba, dole ma sai sun biya ka gaskiya. Gashi nan yana ta yi, ana ta turawa nambobi, gashi nan. Kuma ga abin da suke turawa nan, Bron.games, wata game ce da ake yi. In aka tura musu, su waɗancan in suka je suka yi downloading ɗin application ɗin a Play Store, to su ko masu wannan ɗin za su samu commission mai kyau. Shi yasa suke amfani da nambobin Turawa. Za ku ga suna tura musu, suna ɗaukowa, suna biyan su. In dai sun je sun yi musu rating, su ma za su biya su kuɗi. To kun ga kasuwanci ne mai tsafta, kasuwanci ne mai kyau da kowa zai iya yi, kowa zai iya zuwa ya amfani da shi lafiya lau ba tare da ya samu matsala ba. To mun makale dai a 62, mun tafi 64. Wannan ya fi riba gaskiya, ya fi Stacks Go ɗin nan. Ga wannan zaka zo ka ci kuɗin ka lafiya lau, zama ɗaya ka cinye 800. Haba, in dai zai ke mana irin wannan, ai za mu bazama ma mu nemo wasu wallahi sosai, za mu bazama wallahi mu nemo shi. Da yanzu yana gama zan ci gaba da loda su ne, tunda yanzu na kamar da safiya ƙarfe 9 suke fitowa aiki. To kafin lokacin aikin nasu ya zo, sai mu je mu ci gaba da yi. Mun tafi 74, ku ga fa. To so nake sai ya gama a gaban ku complete, sun mana rewarding ɗin kuɗin mu. In mun je 100%, wanda ina sa rai insha Allah za mu je, za ku sun ba da 800. Dan ko a yanzu na san na ci kuɗi ya kai 600 ɗin. Ko a yanzu wannan ɗan zaman da na yi, ko a wannan zaman da na yi, na san na ci wannan kuɗin. Muna 80%. Mun makale, mun makale a 80%. To alhamdulillah, task interrupted. To bari ga abin da suka bamu, ₦700. Kun ga a ciki mun yi completing ɗin 39 tasks. Congrats, profit of this round. Yanzu sun bamu ₦702. Abin da muka yi failing ƙwaya 11 ne mu gama ba. To in dai har za ka yi wannan da Allah a lokaci guda ka samu 700 a abin da bai gaza da minti 2 ba, to wani task ne ba za ka yi ba? To yanzu still ina da damar da zan ƙara ɗora wani WhatsApp ɗin, in yi mai the same linking, the same way da na yi, in ƙara linka shi, in ƙara ɗorawa, in ƙara linka shi. Saboda haka wannan shine hanyar da ake amfani da ita. Sannan mutane za su yi inviting friends nasu, za su iya danna nan gurin, sai su kwafi wannan link ɗin, sai su tura duk inda suke buƙata domin mutane su yi registration. Allah Ubangiji ya tabbatar mana da alkhairi, Allah shi ya mana gaba. Na gode ƙwarai da gaske.